Ƙasa ba a gani, ido da ƙasa bai buɗuwa.
Ni na tura shi, kuma duk abin da ya gaya muku gaskiya ne.
Malam Kabiru, baka tunanin cewa ko yana da masaniya akan abin da ya faru da ita?
Tun kafin ku shigo cikin wannan lamari, na yi wa Ali barazana, amma na gane gaskiya ba shi da wani sa hannu a cikin wannan abu.
Well, amma Kabiru, ina ga abin da ya faru tsakaninku da ita, ina ga cewa kamar wani abin tonon asiri ne idan har maganar ta bayyana. Wannan ba zai sa kai tunanin cewa ka kau da ita ba?
Allah ya kiyaye. Wato wannan ba zai sa kashe mutum ba. Ko da ƙiyayya ce tsakanina da ita, ba zan iya kashe ta ba. Ba zan iya kashe wanda nake ƙi ba ma, ballantana kuma wanda nake bala'in su. Ba zan iya aikata haka ba. Kuma ko da ganin ta ne a zahiri a cikin halin da nake zargin ta da shi, ba zan iya aikata haka ba, ranka ya daɗe, ba zan iya kashe ta ba.
Malam Kabiru, ba za ka iya wanke kanka daga cikin wannan zargin ba. Amma abin da nake so da kai, idan kana da sa hannu ko masaniya kan wannan aika-aika, ina so kai mana cikakken bayani na gaskiya.
Iyakar gaskiyar da zan iya faɗa kenan. Amma a matsayin ku na ma'aikata, za ku iya bincika ta domin ku gane ni dai iyakar abin da na sani kenan. Kuma na tabbata idan kun bincika, iya abin da za ku samu kenan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Do you have a problem? Yes. Okay. All right. What I'm saying shine ya rubuta application cewa ba za su ƙara yi ba. Kin fahimci? Wannan shine karo na ƙarshe, shine karo na farko, shine na ƙarshe. Su rubuta application, sai ki sa hannu, sai ki kawo su sa hannu, sai a releasing ɗinsu. Thank you, sir. Malam Kabiru, baka tunanin cewa shi wanda suka yi wannan wayar da ita, baka tunanin cewa zai iya kawar da ita domin kada asirinsa ya tono?
Ni ma ina tunanin haka.
Okay. To, yanzu ta yaya za mu iya gano shi?
Ba yadda ban yi ta gaya mun shi ba, amma ta ƙi.
Ranka da sa. Hanya mafi sauƙi. Ina ganin za a iya samun lambar wayarsa a cikin wayarta.
It's a good idea.
Ido da ƙasa ba a gani, ido da ƙasa, ido da ƙasa bai ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci.
Bata shiga bane yanzu?
Switch off. Wayar kashe take.
A kashe kenan?
Ranka da sa. Ai in dai ina ganin daga lokacin da abun ya faru zuwa yanzu ne, cajin wayar zai iya sauka.
Okay.
Yanzu ina kake ganin ya kamata mu ci gaba da duba?
Tana ɗaki ta min waya a yadda na fuskanta. Domin na ji lokacin take ce masa shi waye.
To ai kuwa haka ne, mu duba ɗakin nan sosai. Idan ko bata na ɗakin nan, to da yiwuwar cewa shi wanda ya wannan aika-aika ya tafi da wayar.
Ranka dai sa. Kana ganin zai tafi da wayar bayan ya san za ta iya tona masa asiri?
It's true. Mu duba ɗakin nan sosai.
Za mu iya duba.
A
duba. Ganin shi kenan.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Me yake zuwa haka?
Ka dawo kana ta sallama ban ji ka ba ko? Ka yi haƙuri, sannu da dawowa.
Ba ki bani amsar tambayar da muke ba.
Ina neman wani takarda ne, ina tunanin ko na bar shi a nan.
Takarda? Takarda a nan?
Haka nake tunani, domin na yi aikace-aikace a nan. Ina tunanin na bar shi a nan.
A nan kuma? To ita wannan wace irin takarda ce?
Lambar wayar wata ƙawata ce aka bani, kuma ina son in kira ta, is very important. Mun daɗe ba mu haɗu ba. Shi yasa.
To sannin ki da aiki.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
A kotu. Oh, very nice work. Very nice work. Kabir, wannan namba za ta iya yiwa nambar sa ce. Ta yi maka ƙarya ne ta ce nambar ƙawarta ce. Sannan wannan fuska kuma wannan jacket ɗin, ka fahimci ni? Tabbas suna da alaƙa da wanda ya yi wannan kisan gilla.
Tabbas. Wannan kayan da alama da su aka yi amfani wajen aikata laifin. Kuma a tunanina, ranka ya daɗe, akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Gaskiya ne. Kabir, wani taimako ɗaya da za ka ƙare mana shine, na farko shine ka ƙara bincika mana gidan nan, ƙara nemo mana wani abu wanda za mu iya amfani da shi don ƙara bincikenmu. Sannan za mu tafi da wannan wayar, za mu sa ta a caji, kuma da wannan namba za mu duba ta mu gani, mu auna mu ga, mu sa lambar a ciki mu ga me za mu iya bincike a kai. Fahimta.
Ranka ya daɗe. Wannan fa yana daga cikin waɗanda ake zargi a wannan laifin. Kuma ka san a ƙa'idar dokarmu, wanda ake suspecting ba a barinsa, hukuma tsare shi take. Saboda haka ya kamata shi ma mu tafi da shi.
Mansur, ka fi ni sanin doka ne?
Sorry, sir.
Mun bar Kabiru. Ka fahimce ni? Saboda haka kar ka kawo mana wani zance a nan wanda ba shi aikinsa muka zo yi ba. Ka ɗauki wannan fuska ɗin, ka ɗauki wannan jacket ɗin, ga wannan namba, ga wannan wayar, ka tafi ofis. Wannan Kabiru, mun gode. Sai mun ƙara zuwa.
Okay, goodbye. Okay, goodbye.
Thank you.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa.
Ko za ki sha mamaki don na gaya miki wata magana.
Game da me fa?
Game da mutuwa Anti Zainab, za ki yi mamakin cewa da yiwuwar da sa hannun mijinta Kabir akan kisan kan da aka yi mata.
A'udhu billahi. Kin ga yadda kika sa gaba na ko ya faɗi? A ganin ya kika san haka ke kuwa?
Da 'yan sanda suka kama Ali akan abin da ya faru, sai ce Kabir ne ya tura shi ya je ya bata tsoro. Saboda wai yana zarginta tana waya da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin ya Kabir zai haka? Bacin ya riga san Zainab ba za ta yi haka ba. Ko da ta aikata hakan, ya kamata haɗa baki da shi a kashe ta? Amma gaskiya in ya aikata haka ko, Kabir ya ci amana. Kamata ya shi ma hukuma ta kama shi ta kashe shi.
Yanzu ana nan ana bincike, kuma an har suka gama binciken, in Allah ya yarda za a faɗi wanda ya wannan abu.
Kuma a tunanina, ranka daɗe, akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Gaskiya ne.
Kuma a tunanina, ranka daɗe, akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Gaskiya ne.
Me yake faruwa haka?
Ba komai.
Me fara kike jifanta da madoki haka?
Idan ma da akwai wani abu ai zan gaya maka, ba zan ɓoye maka ba wallahi ba kuma kawai na je ɗan wurga wani abu ne shi ne.
Binta, gaya min gaskiya. Me yake faruwa har ta jefe ki da wannan abu?
Ya Kabir, babu komai. Ba abin da yake.
Assalamu wa rahmatullah. To anyway,
Ya dai Nafisa?
Lafiya lau sir.
An gama?
Eh, an gama. Samun duba lambobin da ke cikin wayar gaba ɗaya. Babu wata namba da take da sunan Bashir a kai. Sai dai mun duba dial call ɗin inda muka samu wannan lambar a kai. An kira layin 9 ga watan 7 da misalin ƙarfe 10 na safe. Kuma akwai wannan lambar a cikin receive call ɗin. Kuma an karɓi kiran ranar 5 ga watan 7 da misalin ƙarfe 12 na dare.
Very nice work. Tabbas ranar da Kabir ya ce ya ji tana waya da Bashir 5 ga watan 7 da kuma misalin ƙarfe 12 na dare. Kaga ina kyauta zaton wannan ita ce lambar tasa.
Yalla bai. Ni ina ganin abu mafi sauƙi ka kira lambar wayan mana yanzu mu ji.
Nafi, try ki calling ɗin wannan number sannan ki yan hikimomi da dabaru yanda za mu Ya shigo hannun mu.
Na san yadda zan masa yanzu.
Very nice girl. Huh? Very good girl. Well done. Try call him.
Sa wayar a kashe take.
Nafisa, ƙara try yanzu ko matsalar network ne.
Bari in ƙara kira ta. Sa wannan ba network ba ne, a kashe wayar take.
Ok, to abin da za mu kar ku damu. Kin fahimci Nafi? Ki koma bakin aiki. Kin fahimci? Nan da awa ɗaya. Kin fahimci, sai ki ƙara try. Da kin same shi, kin fahimci, sai ki roshin ki zo ki same ni.
Ga wayar nata nan.
Tafi da ita. Ai ba ki gama aiki ki ba tukuna. Kin manta wai.
Yalla bai sa. Nafisa tana da tunani sosai. Saboda haka ina ganin kama wannan mutumin ba zai ba mu wahala ba.
A El Mansur kenan. Baka fi ni sanin haka ba. Shi yasa kaga cewa da kes irin wannan ya zo nake handling ɗin shi a gurinta. Saboda ta suna da dabaru da hikimomi na irin bibiyar wannan kes ɗin. Kuma nan ba da wani lokaci ba Nafisa za ta zaƙulo abin da yake wakana a wajen.
Assalamu alaikum. Sai da zuwa
Yawwa, Binta, na jima ina jiran ki a nan gurin. Ko wani abu kike a ciki shi yasa baki fito da wuri ba?
Gogo ta hana ni fitowa. Sai da na wayan mata da kai kafin ta bani na fito.
Bai yi tsammanin Gogo za ta yi saurin yarda da zargin da ake yi min ba. Ai da ta san irin halayena da kuma irin ƙaunar da ke tsakanina da Zainab. Ba komai, da sannu Allah zai tona asirin wanda ya aikata wannan abu. Kuma dama ba wani abu ne ya kawo ni gurin ki ba, sai dan ne miki wasu tambayoyi. Binta, ake tuna wannan abu?
Kin ga halin da kika sanya ni a cikin gidan da ko Binta? Ba na samun bacci, ba na samun sukuni. Har ya kai ga mijina yana zargi na, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Yau za ki ji yadda nake ji a cikin gidan nan.
Dan Allah, Anti Zainab, dan Allah ki haƙuri. Don girman Allah. Eh, na tuna shi. Shi ne madokin da Anti Zainab ta yi jifa da shi lokacin da kake tambaya ta.
Binta, na san lokacin da abin ya faru. Kun ɓoye min abin da yake faruwa ne. Amma dan Allah ina so ki gaya min gaskiyar abin da ya faru har ya sa ta jeho miki. Domin hakika na san ke ta jefa da shi.
Haba yaya Kabir, ka tambaye ni tun a lokacin na ce maka ba ni ta jefa ba. Kuma ita ma ta gaya maka haka.
To shikenan. Kafin wannan abin ya same ta, kin san cewar muna rigima da ita akan wata matsala?
Ni ban sani ba sai da ma'aikatan suka kama Ali. Sannan na san me ke tsakaninku da ita.
Kina nufin ki ce min duk kwanakin da muka yi da ita muna rigima ba taɓa ce miki komai ba?
Wa Kabir, me yasa kake wannan tambayoyin? Ko dai kana zargi na ne? To ka sani kafa ka manta, Anti Zainab yar uwata ce. Idan kai ne ma ka kashe ta, ko kuma da sa hannunka a ciki, to in Allah ya da sai asirinka ya tono.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Hello.
Salamu alaikum.
Amin, wace ce?
Ina neman mai wayar ne.
Mai wayar? Ni ne mai wayar ai.
Ai na san mai wayar, wannan ba mai wayar ba ne.
Ah, to ina ganin wrong number kika bi.
Wrong number kuma? Ba Bashir ba ne?
Ni ne, don Allah wace ce?
Ka ma manta ni kenan. To Nafisa ce.
Nafisa, wallahi kin dan kwanta min, dan Allah zan so ki dan yi min bayani yadda zan gane.
To shikenan.
Tunda baka gane ni ba, sai an jima.
Dan Allah, wace ce?
Wai da gaske ne baka gane ni ba?
Kin san abubuwan nawa ne da yawa, harkokin nawa ne da yawa, dan Allah wace ce?
To shikenan, yanzu zan shiga wanka, idan na fito zan kira ka.
To shikenan, babu matsala.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Wannan record ɗin case ɗin nan ne na masu fataucin muggan ƙwayoyi wanda suka ji wa ma'aikacin mu rauni ɗin nan. Eh, shi ne.
Na already suna kotu.
Sa, na same shi a waya, na kira shi na same shi.
Okay, da kuka yi da shi?
Eh, yanda muka yi da shi.
Yes, Nafisa. Very good job. Amma you try ka
To sir. Nafisa ce take magana da kai.
Oh, Nafisa, na gane, kin fito daga wankan ne?
Eh, na fito. Yanzu ya za mu haɗu da kai?
Ke yanzu kina ina? Ya na jikin shiru? Ke da waye ne? Kamar ina jin maganar mutane kusa da ke.
Ka ji ka da zolaya, ko dai kai kake tare da wata?
Wallahi ni kaɗai ne. Ke yanzu kina ina?
Hello? Hello?
Ko ya gane abin da ake ciki?
Ba kashewa yi ba. Ina ganin batir ɗinsa ne ya mutu don na ji ƙaran batir.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Ni China ma zan siya, ina ganin sun fi daga baki.
Anti Binta, har yanzu kin ƙi ki manta da abin da ya wuce. Anti Zainab ta riga ta mutu. Saboda haka ba dawowa za ta yi ba. Ki yi haƙuri.
Ta yaya zan iya manta da irin shaƙon da muka yi da Anti Zainab? Kuma abin da ya same ta abin al'ajabi ne a gare ni.
Binta, lafiya na ganki haka? Kin ga ki gaya min gaskiya. Haka muka yar uwarki. Ta ɓoye min abin da yake damunta. Daga ƙarshe kin ga abin da biyo baya.
Jiya da yaya Kabiru ya zo gidan nan, na gaya ma abin da ban ji daɗinsa ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ya gama da yar uwarki shine da kanki? Ai kamata hukuma ta shiga cikin lamarin nan. Gaskiya.
Gogo, kake tayar da hankalinki. Ki bar ni da shi, na san ta inda zan bullo masa.
Ke yan nan, ki rufa kanki asiri. Ina ke ina faɗa ɗan ta'adda.
Ni ba faɗa zan yi da shi ba. Gadar zare zan masa ta inda 'yan sanda su kama shi.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Wai ya ake ciki?
Ai ba daɗin na gane.
Gaskiya ne.
Saboda lamarin ya riga ya cakuɗe ne.
To ka san ni kuma wani abu? Ah, ya aka yi ne?
Ya aka yi?
Ba ina ka shiga ne?
Ba za ka gane ba ne.
Tun ɗazu ina ta neman ka.
Ai wato Gambo, ba za ka gane ba ne, wayata tana bani matsala, ba ta riƙe caji, yanzu ma haka bayarwa ne a samu dan samu ko ba biyu ne zuwa anjima.
Shi yasa mana haba na kira na kira na ji ta a kashe. Wai ake ciki da maganar matan nan ne? Ni ban ƙara ji kai min maganar ta ba.
Ai na gaya ma da abin da yake faruwa tun washe gari, ya kamata kawai ka share wannan magana.
To wai ina Binta ne? Kwana biyu bana jin motsinta. Wai ina ta shiga ne?
A ai dole ba za ka dinga ganin ta ba tunda an riga an yi hutun makaranta, kuma ko ba komai ma dole in share ta kada ta jaza mu matsala. Ni kuwa a cikin 'yan matan group ɗin dala wace ce mai suna Nafisa?
Sai dai akwai wata kyakkyawar yarinya da nake gani sunanta Nafisa. Amma kuma ina tunanin ba a cikin group ɗin mu take ba.
Wato dama akwai wata yarinya ce da take taimun waya sunanta wai Nafisa, tana so mu haɗu, ni kuma na rasa inda na santa.
To kaga abokina, in dai ta yi kawai ka karɓa. Saboda na san kai mutum ne mai farin jini.
Za ku je da muka yi.
Ok, to shi
Ba matsala.
Ya kuke so ku zama careless ne? Kun san ga abin da yake gaban mu kuma kun tafi kun zauna.
Sorry sir, mun san halin da ake ciki. Yanzu ma akan aikin muke.
Please, Nafisa, call him.
Sawayar tana ringing.
Ke sa a hands free.
Okay.
Hello Nafisa. Da Allah ki haƙuri. Ɗazu muna magana battery ina ne ɗauke, shi sa kika ga wayar ta katse.
Ni ma na lakanci hakan, amma me yasa da kai caji baka kira ni ba?
Ki haƙuri, kya iya zuwa yanzu inda nake ko?
Kana ina? Yanzu in zo in same ka.
Yanzu ina filin shaƙatawa na Naira da Kwabo. Idan kika shigo akwai wani waje da ake dan wasan ƙwallon ƙafa. To gefensa akwai kamar yan lambu haka, zaki gani a gaban wasu motoci ina tare da wata yarinya.
To ga nan zuwa yanzu.
Tumarala.
Wace ce wannan ita kuma?
Nafisa ƙanwata ce, wato ta zo ne tana so za mu haɗu ne.
Ƙanwarka? Ya yi kyau. Kai ka fiye yame yame, wata ran sai ka yamo wa kanka abin da zai dame ka.
Ke kake rena mu hankali mana. Na taɓa yi miki ƙarya ne? Eh, ba na son irin wannan, ba a yi min irin wannan ba.
Sorry, Oga. Na san wurin da ya kwatance, na gane wurin.
Are you sure?
Sure.
To abin da za mu yi ba? Now I booking in two police in uniform. So mu tafi. Nafi, abin da zaki ba, ki ga driver ya zama ready yanzu. Abin da sai mu tafi yanzu.
Yawwa, Binta. Mun samu lambar wayan mutumin nan, sunan Kun gane?
My friend, quickly.
Sunan shi Bashir. Yanzu nan Nafisa suka waya da shi, ya gaya mata cewa ga inda za mu je mu same shi, saboda yanzu ma za mu je mu kamo shi. Ke kuma ki koma gida, za mu neme ki. Yau.
Ana yi maka waya. Ana yi maka waya.
Na gani, ƙyale ta kawai, ba zan ɗaga ba ne.
Wace ce kuma wani?
Binta Sima ce.
Binta Sima. Ai na gaya maka ba za ka iya da ita ba, ka ce min haka.
Zan iya mana idan kin yarda kin haƙura.
Ai abu ɗaya kawai za ka yi, ka nema kanka sauƙi, ka ce ka ta ƙara kiranka.
Gaskiya ne. Kin ga ɗaya ɗaya haka ina ga. Hello?
Hello Bashir. Kai sai ka bar gurin nan, ga 'yan sanda zo su kama ka. Maza maza ka bar gurin.
Ban gane abin da ke nufi ba fa.
Inna lillahi. Na gaya maka kai sai ka bar gurin nan, ga 'yan sanda zo su kama ka fa yanzu yanzu nan fa. Wacce ko wayar ita yanzu nan ma'aikaciya ce. An haɗa baki da ita ne fa saboda a gano inda kake.
Okay. Kin ga, ki sai da dare miki ba. Kin gane? Eh. Kawai ki bari.
Ranka dai sa. Ai nan ne filin Naira da Kobo ɗin nan ne filin shaƙatawa da aka yi mana kusanci. Saboda garin far da aka yi mana bayani kuma ga motocin da suke layi ake su.
To ai ba mu gan shi ba, ba ga sai da duma ko?
Ai alamar gurin zaman su kenan. Yalla bai. Ranka dai sa.
Call him.
Ranka daɗe, ba a ɗaukan waya.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya ba a ɗauka.
Waye kai?
Sunana Kabir. Binta ce ta ce yanzu in taimake ka saboda kada 'yan sanda su kama ka.
Malam, ka gaya min wane ne kai? Ka dake ni, ka ɗaure ni. Ka gaya min kai waye dan Allah. Menene ne maka? Mene maka?
Ko da baka tambaye ni ba, zan gaya maka. Kuma idan baka gaya min gaskiya ba, zan halaka ka.
Ina sauraron ka. Ka tambaye ni ko menene. Shirye nake da baka ansa. Amma dan Allah ina so ka sani waye kai? Ko menene alaƙarka da Binta wadda kai da ita?
Ni mijin yarta ne. Kuma bincike na ya nuna mana kana da alaƙa da Binta. Domin ita ce ta sanar da kai ka bar nan gurin saboda 'yan sanda kada su kama ka. To amma tuhumar da nake maka, menene dalilin ka na raba matata da duniya?
Matarka? Ba ni na kashe ta ba. Me ta zan kashe ta? Ni asali ba kwata-kwata ban san matarka ta mutu ba. Ban sani ba.
Ƙarya kake, ka sani kuma kai nake zargi. Ka gaya min gaskiya idan ba so kake zan kashe ka.
Wallahi ko me za ka yi min sai dai kai min. Amma ba zan taɓa amsa abin da ba ni na aikata ba, ba ni na kashe ta ba. Ko me za ka yi min kai min, ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Ba kai ne Bashir ba?
Ni ne Bashir.
Menene alaƙarka da matata kake buga mata waya?
Ƙanwata Binta budurwata ce.
Bashir, ina son ganin kan hakan da lokaci.
Haba Binta, ai ko magana ki mana. Idan ko biki magana ba kiyaye ai sallama ko tunda musulmai kika samu.
Inda ku kaɗai na samu a nasara muku sallama. Kaga kuwa akwai 'ya'yan mage masu kaushin hanci.
Binta, wai ke jahilar ina ce da duk sanda kika gani da Bashir sai kin dinga yi min habaici?
An miki habaicin. In har kina zuciya kada ki ƙara kula shi.
Ai kuma baki isa ba, Bashir ko mijinki ne baki isa ki hana ni tarayya da shi balantana haɗuwar kwararo.
Kai, wai me yake damu? Wai misali duk lokacin da kuka sai kun yi ta tashin tashina ne, me haka? Ni fa bana son irin haka ba.
Ita ya kamata ka gaya domin ita ce jaka, kullum aka haɗu sai ta yi dabbanci.
Ni ke kira jaka? Aku yau zaki ga halin jakanci.
Ku bari mana! Me haka? Binta!
Wayo Allah.
Binta!
Bashir!
Kin kashe ta fa?
Wayo Allah na.
Bashir! Ta mutu! Bashir ta mutu!
Tsautsayi ne dan Allah Bashir ka taimaka mini.
Shikenan. Shikenan.
Kin gani ko?
Bashir dan Allah ka taimaka mini na shiga uku, dan Allah ka rufa min asiri.
Babu wani tsautsayi, ba wani tsautsayi, kina sane, kina sane ni kin ga zuwa ma zan kira mutane. In ga musu cewar ke kika kisa.
Haba Gambo, dan Allah dan girman Allah haba Gambo. Ya za ka ce ina sane na kashe ta? Wallahi ban sani ba na shiga uku.
Tunda yanzu babu Allah ya babu wanda ya gani abin da yake faruwa. Kawai mu ɗauke ta mu je mu binne ta ba tare da kowa ya sani ba. To babu shi ne kawai matsala, ba matsala.
Gane abin da ake ciki. Kawai sai ga Gambo ya zo min.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba.
Me yake faruwa?
Iyayen yarinyar nan fa sun matsa da neman ta. Kuma ni tsoron da nake kada a ce an gama tare da ita.
To waye gamu da ita? Babu wanda ya gamu da ita. Sai dai mu da kanmu ne muke nema mu tona wa kanmu asiri.
To shikenan. Tunda ka faɗa haka, dama ni na ga sun matsa kora ne. Shi yasa.
Kawai kai dai ka iya bakinka. Just keep quiet. Kana da saurin razana za ka ja. Hello?
Sunana Zainab. Ni ce yayar Binta.
Binta ta gaya miki wani abu ne?
Ta gaya min duk abin da yake faruwa. Ita ta rubuta min lambar ka da hannunta.
Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Kin kashe ta fa.
Ta mutu! Bashir, ta mutu!
Kin kashe ta fa.
Ta mutu! Bashir, ta mutu!
Me ke faruwa? Ki gaya min ko menene mana, kin zauna kina ta kuka. Gwaggo ce ta rasu?
San da ban san rayuwa ta ba na shiga.
Ke ki gaya min gaskiya, me ke faruwa?
Mun yi faɗa da ni da wata yarinya a makaranta.
Wai misali duk lokacin da kuka haɗu sai kun yi ta tashin tashina ne, me haka? Ni fa bana son irin haka ba.
Ita ya kamata ka gaya domin ita ce jaka, kullum aka haɗu sai ta yi dabbanci.
Ni ke kira jaka? Aku yau za ki ga halin jakanci.
To shikenan. Za mu iya haɗuwa a filin wasan yara na TJ Paris.
Gani nan zuwa. Ka tabbatar babu wanda ya gan
Babu wanda ya gamu. Bayan mu uku babu wanda ya san zancen nan. Ko mun yi alƙawari ba za babu wanda za mu gaya.
Bashir, dan Allah, ka yi wannan alƙawarin. Saboda ni da Binta ‘yan uwa ne. Idan asirin ta ya tuni, tamkar kamar nawa ne ya tuni. Dan Allah, idan wani abin ya taso, ka nemi kowa, ka kira ni ka gaya mu.
Kada ki damu. Babu wanda zai sani, kuma yadda kike so haka za a yi.
Na gode.
Bai sake kira na a waya. Hello, gobe ya aka yi?
Bashir, ina so mu yi amfani da damar mu a wajen yare Binta, tunda har ta shiga maganar. Mai zai sa ba za mu ce mata akwai wani wanda ya ga sanda abin nan ya faru ba, kuma sannan ya ce sai an bashi kuɗi sannan zai rufe asiri? Kaga idan muka yi haka, za mu samu amfani mai yawa.
Gambo, kai me yake damun ka ne? Matan da ba na gaya mata cewa babu wanda ya gama, yanzu kuma zo mata da wani zance da me za ta
Haba malam, yanzu fa ka san fa matan nan fa a rikice take fa. Ko me aka gaya mata da za ta yi.
Kaga, ni gaskiya ba zan iya ba, kai ma kawai kuma ina so ka share kawai.
To shikenan, tunda ka faɗa haka, to wallahi za a yi ta tawatsi.
Ban gane me kake nufi, menene?
Za ka gane ne, don ka san halina. Tunda kai baka buƙatar kuɗi, to aini ina buƙatar su.
To shikenan, ka san abin da za a yi yanzu? A cikin daren nan kawai zan yi mata text in tura mata.
Abin da ya kamata ka yi kenan. Amma da ka tsaya sai ba mu wani wuri kake mu?
Ka karɓi kuɗin ka bashi ko baka karɓa ba?
Ban karɓa ba, saboda washe gari ta kira ni. Hello Zainab, ya aka yi?
Hello Bashir. Dan Allah ka tsaya tunani. Jiya da kan waya mijina ya ji. Yanzu ma tuhuma na yake yi.
Kin ga ni dama abin da nake tsoro kada mutumin nan ya tona mana asiri.
Kada ka damu. Zan baka kuɗin da ya ci kafin sati.
To shikenan.
Na gode, sai da safe.
Alright. Gambo bai ƙara min magana kuɗin ba, ita ma kuma bata ƙara kira na a waya ba. Amma kawai sai na yanke shawarar na juya wa Binta baya. Wallahi wannan shine abin da na sani, babu wani abu da na sani.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa damu yake.
Ba kuka zaki mana ba. Kin ji dai abin da Bashir ya ce ko? To gaya mana.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
To idan ba ke kika kashe ta ba, wa ya kashe ta?
Tun lokacin da Kabiru ji suna waya da Bashir. Tun daga ranar ma ta tsane ni.
Wallahi na gaji. Kin ga ta dalilin ki mijina ya fara zargi na cewa ina zuwa ina haɗuwa da wani. To lokaci ya da ya kamata na gaya masa gaskiyan abin da ke faruwa, ba zan ɓoye mishi komai ba.
Dan Allah Anti Zainab, ki rufa min asiri. In har kika gaya masa bai zama lallai iya rufa min asiri ba.
Kin san Kabir mijina kuma yana so, ba zai taɓa tona miki asiri. Domin idan ya tona miki asiri tamkar kamar ya tona min asiri.
Duk da haka, in har kika sanar masa ke ma kanki sai ya tsane ki. Kuma sai ya ce ga halin da ƙanwarki take ciki. Kin ga kuwa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya da ni ba.
Kin fi son mijina ya dinga zargi na? Ba zai yiwu ba. Dole na fito na gaya masa gaskiyan abin da ke faruwa.
Dan Allah Anti Zainab, ki taimaka min. Ki bani kwana 2 in Allah da zan zo miki.
Binta, lafiya na ganki a nan kina ta roƙon ki?
Yanzu dai Gamba ina Bashir yake?
Ki ba labarin me yake damun ki na ganki kina kuka.
Ba abin da yake faruwa, kawai dai ina son ganin shi ne kawai.
Ba za a yi haka ba. Kika kisan kai a gabana na rufa miki asiri? Ballantana kuma wani abu?
Gani. Mijin ya yi caji sun fikewa da Bashir. Yanzu haka ya tsammanin cewa wani abu ne yake tsakaninsu da Bashir. Ya sa ta a gaba ko ta gaya masa gaskiya ko kuma ya sake ta.
Ai idan ta gaya masa, ai ba ki kaɗai ta tona wa asiri ba. Har da mu.
To yanzu an ban gaya masa ba, ni ban san yadda zan yi ba.
Abin da nake so da ki, kada ki kuskura ki gaya Bashir wannan maganar. Dan idan kin gaya masa zai iya rikicewa har a san halin da ake ciki. Na san yadda zan yi. Tun da kin gaya min, na san yadda zan yi ba za ta gaya mijin nata abin da yake faruwa ba. Akwai wasu kaya da zan baki, ki shigar min da su cikin gidan. Zan tambaye ki ta waya, sai ki bani labarin inda kika ajiye.
To me fa'idan yin haka?
Kayan su ne za su dinga bata tsoro. Ba za ta taɓa gaya mijin nata abin da yake faruwa ba.
Ban gane ba.
Kada ki damu. Sai nan gaba za ki gane. Ki dai kawai ki abin da na saki.
To shikenan, zai na kayan suke.
Zo mu je in baki.
Na ajiye maka inda ka ce. Dole na kicin. Wallahi iyaka abin da na sani kenan. Tun daga lokacin ban san abin da ya faru da ita ba.
To me yasa kika gaya wa Bashir ya tsere lokacin da muka tafi za mu kama shi?
Duk na san cewa in har an kama shi, ni ma wancan laifin da na yi akan Maryam da yadda ke ta mutu, shi ma sai ya tashi.
Yanzu ina kike ganin za mu samo Gambo?
Sai dai a tambayi Bashir. Shi ne zai iya sanin inda za a same shi, saboda abokinsa ne.
Nafisa, sai oga ya zo ya ba da izini. Sannan za mu fito da Bashir a tafi aje a nemo Gambo. Ke kuma kin san kina da laifi saboda kin kashe mutum. Saboda haka yanzu za a tafi da ke aje a kulle ki.
Dan Allah, dan Annabi, Allah ya karfa mun asiri. Wallahi abin da ya faru tsautsayi ne, ba sai da na bige ta ta mutu ba. Dan Allah ka taimake ni.
Ki kwantar da hankalinki. Kulle kin da za mu na bincike ne kawai. Idan mun gane da tsautsayi kika kashe ta, shikenan za mu sake ki. Ki tafi salin alin. Alhaji Baba.
Yallaɓai.
Ka tafi da ita aje a kulle.
Ke! Yallaɓai, irin waɗannan matan da kake gani su ne suke kashe ‘'yan uwansu mata akan kishin maza. Tashi ku tafi kawai karya
Tafi da ita, tafi da ita.
Ba ki tashi akan ki nake wannan na mamake ki na shige mu je.
Maryam.
Bashir.
Dama kina nan baki mutu ba?
Ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa da ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa da yake. Ido da ƙasa ba a gani. Ido da ƙasa,